أعوذ بالله، بسم الله، ثم الصلاة والسلام على خير الأنام نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Muna masu bibitar wannan tasha tamu ta Hausa Chemist fatan alkhairi da kuma sake kasancewa da mu a cikin sabon bidiyon mu. Kamar yadda yake sanannen al'amari ne cewa duk lokacin da mutane suka zage damtse suna ta aikin barna a ban ƙasa, haka kuma Allahu subhanahu wa ta'ala yakan sanya wasu mutane da za su ba wa addininsa kariya, ko da kuwa mushrikai ba su so hakan ba. Bayan cikar wannan zamani da matsafa makiya Allah da manzansa da kuma al'umma waɗanda suke shige da fice domin hana jama'a zaman lafiya a gidajen aurensu ko a kasuwanninsu ko kuma a wajajen ayyukansu, Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da wasu bayinsa gwaraza masu karanta Alƙur'ani mai girma domin warware sihiri daga jikin mutum da aka yi wa ta hanyar magana da wannan aljani da aka wakilta akan wannan sihiri. A wannan bidiyo namu za mu kawo muku yacce ta kaya tsakanin malam da aljani yayin da ya ce masa, "Zan fita daga jikinta na dawo jikinka." Kafin mu fara bidiyon mu, idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar like. Da zarar mun dora ka ci gaba da gani. Malam ya fara da cewa, mijinta ya zo mun, sannan ya ambata mun cewa matarsa tana jin haushinsa haushi mai tsanani, ta tsane shi, ba ta son ya kusanci inda ma take, kuma tana jin daɗi idan baya cikin wannan gida. Malam ya ce, yayin da na tambaye ta akan wasu irin abubuwa ne suke bujiro mata, sai ya bayyana a gare ni cewa tabbas wannan mata an yi mata asirin da za a raba ta da mijinta. Yayin da na karanta mata ruƙuya, na yi mata karatu, sai wannan aljani ya yi magana akan harshenta. Ga tattaunawar da ta faru tsakanin malam da wannan aljani kamar haka. Malam ya ce, "Yaya sunanka?" Wannan aljani ya ce, "Ba zan faɗa maka sunana ba." Malam ya ce, "Me ya addininka?" Wannan aljani ya ce, "Addinin Musulunci." Malam ya ce da shi, "Shin ya dace musulmi ya azabtar da musulma 'yar uwarsa?" Wannan aljani ya ce, "Ai ina son ta ne, ni ba azabtar da ita nake ba, kawai dai ina so ne mijinta ya rabu da ita ya sake ta." Malam ya ce, "Kana son ka raba tsakaninsu kenan?" Wannan aljani ya ce, "Eh, abin da nake so kenan." Malam ya ce da shi, malam ya ce, "Bai halatta ka yi haka ba, yanzu ka fita daga jikinta saboda ɗa'a da kake wa Allah." Wannan aljani ya ce, "Ba zan fita ba, ni ina son ta ne." Malam ya ce da shi, "A'a, ita da kake gani ta tsane ka, ba ta son ka." Nan aljani ya ce, "A'a, ita ma tana so na." Malam ya ce, "Ƙarya kake, ba ta son ka, saboda ta zo nan ne saboda ka fita daga cikin jikinta." Wannan aljani ya ce, "Ni fa ba zan fita ba." Malam ya ce, "Shikenan, to bara na ƙona ka da Alƙur'ani mai girma da ƙarfin Allah da taimakonsa." Sai malam ya karanta ayoyin ruƙuya, ya ci gaba da karantawa. Nan take wannan aljani ya kama ihu yana gurnani yana neman taimako. Sai malam ya ce da shi, "Yanzu za ka fita?" Wannan aljani ya ce, "Eh, Zan fita, amma kuma da sharaɗi. Sai malam ya ce da shi, "Me sharaɗinka?" Sai wannan aljani ya ce da malam, "Zan fita daga jikinta, amma zan shiga jikinka kai." Malam ya ce, "Ba matsala, fita daga jikinta ka shiga jikina idan kana tunanin cewa za ka iya yin haka." Sai wannan aljani ya yi shiru, ya jira kaɗan, sannan sai ya kama kuka. Sai malam ya ce da shi, "Me yasa kake kuka?" Sai wannan aljani ya ce da malam, "Ai ba zan iya shiga jikinka ba a yau ɗin nan." Sai malam ya ce da shi, "To saboda me?" Sai wannan aljani ya ce da malam, "Saboda a yau ɗin nan da safe ka karanta La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100." Sai malam ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya da ya ce wanda ya karanta La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100 a rana, to wannan mutum zai kasance tamkar ya 'yanta bayi 10 ne, sannan za a rubuta masa lada 100, sannan za a goge masa zunubi 100, sannan wannan za ta kasance ta kiyaye shi daga sharrin shaiɗani, dukkanin mugun abu ba zai iya kama shi ba. A wannan ranar da ya karanta wannan abun har sai yamma ta yi, sannan ya ƙara karanta haka, a sake tsare shi har zuwa dare. Babu wani da zai zo da abin da ya fi nashi sai dai wanda ya yi sama da yadda ya yi, ma'ana wanda ya yi 200 ko ya yi 300 ko sama da haka, to shi ne ya fi shi wannan ladan da za a ruɓanya masa. Malam ya ce, "To shi kenan, yanzu ka fita daga jikinta." Sannan wannan aljani ya yi alkawari, sai ya fice daga jikin wannan mata, ta samu lafiya. Hakan da falalar Ubangiji ne da kuma taimakonsa. Ya uwa, duka-duka da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu a yau. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna subscribe, ka danna alamar like. Nasiha nan ita ce, ya uwa, kar mu sake mu rabu da wannan azkar ɗin na safiya da yammaci.